Kotun Ƙolin Najeriya ta sauraron ƙararrakin zaɓe a yau ta yi watsi da dukkanin ƙarace-ƙarace na jam'iyyar APC ta saka kan zaɓen gwamnan jihar Kano na Abba Kabir Yusuf. Idan za ku iya tunawa, tun a baya kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta farko ta soke nasarar da Abba Kabir Yusuf ya samu a zaɓen gwamna da ya gudana a jihar Kano. Ta kanta ta biyu ta bi sahun ta farkon. Sai dai kuwa hukuncin na Kotun Ƙolin Najeriya ya sha bamban da dukkanin sauran hukuncin. Muna ɗauki da gargaɗi da kotun ƙoli ta yi dangane da wannan hukuncin. Sa'annan muna ɗauke da ƙarin bayani akan duk abin da ake ciki dangane da wannan hukuncin a tsakanin jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar APC. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don cigaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. A tsawon lokacin da aka yi ɗauka ana dakon hukuncin kotun ƙolin Najeriya dangane da zaɓen gwamna na jihar Kano, to fa yanzu an zo ƙarshe, domin kuwa kotun ƙolin mai ɗauke da alƙalai da dama ta yanke hukunci dangane da shari'ar da aka daɗe ana jiman yanke hukuncinta na tsakanin Abba Kabir Yusuf da kuma Gawuna na jam'iyyar APC, wanda tun a farko karamar kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, wato tribunal, ta soke nasarar da Abba Kabir Yusuf ya samu sakamakon zabtar ƙuri'u 160,000 da 'yan sama da ta yi akan cewa ba halartattun ƙuri'u ba ne. Ita ma kanta kotun ɗaukaka ƙara, wadda wato Abba Kabir Yusuf ya garzaya ɗaukaka ƙara akan wancan hukuncin na ƙaramar kotu, ta maimaita irin wannan hukuncin, domin kuwa ta yanke hukunci kan cewa Abba ba ɗan jam'iyya ba ne, wanda ta soke nasarar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya samu kai tsaye daga hukumar zaɓe. Amma fa wannan bai sa wato jam'iyyar NNPP da Abba Kabir Yusuf suka kasa a gwiwa ba, suka garzaya a kotun ƙolin Najeriya, wanda Hausawa ke kiranta daga ita sai Allah ya isa. To fa yau safiyar riga ta yau kotun ta yanke hukunci inda ta tabbatar ma Abba Kabir Yusuf nasarar sa da ya samu tun a farko a hukumar zaɓen INEC ta Najeriya mai zaman kanta. Yanzu haka dai Abba Kabir Yusuf ya zama halittaccen gwamnan jihar Kano tun bayan biyo shari'u guda uku na kotuna guda uku da suka gudana. Sai dai kuwa ta ɓangaren 'yan jam'iyyar APC masu goyon bayan Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar ta APC, wanda ke neman kujerar gwamna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, abin bai musu daɗi ba, har ma sun tufa albarkacin bakin su. Ta ɓangaren 'yan jam'iyyar NNPP kuwa, su kan abin ya musu daɗi. Tuni Tijjani Gandu ya rera sabuwar waƙa domin nuna farin cikinsa akan wannan hukuncin na kotu. Amma fa yanzu haka kotun ta yi gargaɗi da cewa a rufe wannan magana ta cewa Abba Kabir Yusuf ba shine gwamnan jihar Kano ba ko da a teburin mai shayi. Kotun ta ce wato kotunan da suka yanke hukunci tun a farko har guda biyu, ƙaramin kotu da kuma kotun ɗaukar ƙara, sun taka kuskure, inda alƙalan suka ce ba za su bar kuskuren ya ci gaba da tafiya a hakan ba, inda suna ganin wato kuskure a fili kuma su bar shi a aiwatar da shi. Abba Kabir Yusuf da in za ku tuna ya samu ƙuri'u ne sama da miliyan 1 a jihar Kano, wanda suka zama sanadiyar ya zama gwamnan jihar Kano, wanda tun a baya har yanzu ba a taɓa samun wani gwamna da ya ci wato gwamna da adadin ƙuri'un da Abba Kabir Yusuf ya samu ba a duk faɗin Najeriya. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mun subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lahiya. Kotun Ƙolin Najeriya ta sauraron ƙararrakin zaɓe a yau da ya watsi da dukkanin ƙarace-ƙarace na jam'iyyar APC ta saka kan zaɓen gwamnan jihar Kano na Abba Kabir Yusuf. Idan za ku iya tunawa, tun a baya kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta farko ta soke nasarar da Abba Kabir Yusuf ya samu a zaɓen gwamna da ya gudana a jihar Kano. Ita kanta ta biyu ta bi sahun ta farkon. Sai dai kuwa hukuncin na Kotun Ƙolin Najeriya ya sha bamban da dukkanin sauran hukuncin. Muna ɗauki da gargaɗi da kotun ƙoli ta yi dangane da wannan hukuncin. Sa'annan muna ɗauke da ƙarin bayani akan duk abin da ake ciki dangane da wannan hukuncin a tsakanin jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar APC. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don cigaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. A tsawon lokacin da aka yi ɗauka ana dakon hukuncin kotun ƙolin Najeriya dangane da zaɓen gwamna na jihar Kano, to fa yanzu an zo ƙarshe, domin kuwa kotun ƙolin mai ɗauke da alƙalai da dama ta yanke hukunci dangane da shari'ar da aka daɗe ana jiman yanke hukuncinta na tsakanin Abba Kabir Yusuf da kuma Gawuna na jam'iyyar APC, wanda tun a farko karamar kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, wato tribunal, ta soke nasarar da Abba Kabir Yusuf ya samu sakamakon zabtar ƙuri'u 160,000 da 'yan sama da ta yi akan cewa ba halartattun ƙuri'u ba ne. Ita ma kanta kotun ɗaukaka ƙara, wadda wato Abba Kabir Yusuf ya garzaya ɗaukaka ƙara akan wancan hukuncin na ƙaramar kotu, ta maimaita irin wannan hukuncin, domin kuwa ta yanke hukunci kan cewa Abba ba ɗan jam'iyya ba ne, wanda ta soke nasarar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya samu kai tsaye daga hukumar zaɓe. Amma fa wannan bai sa wato jam'iyyar NNPP da Abba Kabir Yusuf suka kasa a gwiwa ba, suka garzaya a kotun ƙolin Najeriya, wanda Hausawa ke kiranta daga ita sai Allah ya isa. To fa yau safiyar riga ta yau kotun ta yanke hukunci inda ta tabbatar ma Abba Kabir Yusuf nasarar sa da ya samu tun a farko a hukumar zaɓen INEC ta Najeriya mai zaman kanta. Yanzu haka dai Abba Kabir Yusuf ya zama halittaccen gwamnan jihar Kano tun bayan biyo shari'u guda uku na kotuna guda uku da suka gudana. Sai dai kuwa ta ɓangaren 'yan jam'iyyar APC masu goyon bayan Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar ta APC, wanda ke neman kujerar gwamna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, abin bai musu daɗi ba, har ma sun tofa albarkacin bakin su. Da ɓangaren 'yan jam'iyyar NNPP kuwa, su kan abin ya musu daɗi. Tuni Tijjani Gandu ya rera sabuwar waƙa domin nuna farin cikinsa akan wannan hukuncin na kotu. Amma fa yanzu haka kotun ta yi gargaɗi da cewa a rufe wannan magana ta cewa Abba Kabir Yusuf ba shine gwamnan jihar Kano ba ko da a teburin mai shayi. Kotun ta ce wato kotunan da suka yanke hukunci tun a farko har guda biyu, ƙaramin kotu da kuma kotun ɗaukar ƙara.